Dai ka san ya kamata, kuma kana da kishin kana so a yi ya kamata, sai Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jan haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, in za ka wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ka wani ya ƙi ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ka wani ya ƙi ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ka wani ya ƙi ya kamata. Ko ina ka shiga za ka ga ya kamata an ƙiyinta, kuma kana so a yi. Amma in baka san ya kamata ba, kai ma sai ka rayu a Najeriya cikin kwanciyar hankali. In ka san ya kamata, ka rayu cikin kwanciyar hankali. Amma matuƙar ka san ya kamata kuma kana son a yi ya kamata, to kana Najeriya, to in baka yi hankali ba sai jinin ka ya hau. Sai dai ka rage yawo da yawa, ka rinka yawan karatun Qur'ani, yana ɗauke maka kewa da zikirin Ubangiji da sauran al'amura. Abin da zaka iya kautarwa ka yi magana, wanda ba za ka iya magana ba din sai dai ka ƙetare ko ka kawar da kai in kaga ana yi, ka ki abin a zuci ka yi ba yadda ka iya. Amma ba haka ba, dan me mutane za su yi tafiya suna iskanci, suna jefar da mutuncin mutane, ko ba za a hana su tafiya ba? Ba daga nan ake tashi ba. Nan a Kano har kwamiti an taɓa sa wata rana aka sa su Sheikh Isa Waziri, gashi nan da ransa, wazirin Kano Sheikh Isa Waziri, su aka sa kwamiti a nan gurin dan a hana karuwai tafiya. Idan aka hana su tafiya nan, sai su je su tashi a Lagos ko su tashi a wani gari. Nan sun hana wata karuwa tafiya can wajen gidan wata shahararriyar karuwa ta shahara, sai ta gansu kuma abin nan, ta ce malam ga mun zo. Ta riga su zuwa mukan ba, ta tashi ta Lagos. Ban Najeriya na za a yi wannan rashin mutunci? Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din, mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah wallahi shine ragowar wancan. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo, sai a tsaya ko za a yaki sai an gyara, shine kawai zai gyara. Amma haka ba abin da zabi. Ko ina sun zama mutane a duniya banda mu, ko ina suna jin bil adama ne, sun san ya kamata ko ya take ana kwatanta ya kamata, amma banda mu.